أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah Ta'ala ya ba malam daman halartuwa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To akarmakalla, da yake satin da ya gabata kuna mana ci gaban karatun da muka fara, Aisha a littafan Ahli Sunna, wanda lokaci bai ba mu dama kuka kammala ba. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar Nana Fatima salamullahi alaiha ya azurta su malam da lafiya, ya ja kwanansu.
Salamullahi alaiha.
Malam Mustapha, kafin ya zama cewa mun ci gaba daga gurin da muka tsaya, musamman da ya zama cewa a daidai wannan lokacin da muke, akwai abubuwan da suke faruwa da kuma suna da alaka da bahasi na karatu da ilimi, wanda kuma aka yi ƙoƙari a siyasantar da al'amari ɗin, wanda al'amari ne wanda yake akwai ban mamaki sosai.
Al'amarin sosai. Sosai.
Musamman ma in kai la'akari da malanta, ya zama cewa malami bai iya magana ba akan abin da yake da ƙwarewa akan shi. Babu shakka wannan yana nuna cewa a cikin al'ummarmu malami ya waye gari kenan ba wani abu da zai iya yi kenan.
Tabbas.
Wannan in yayi magana siyasa, 'yan siyasa za su ce gafarta malam, kai ba ɗan siyasa ba ne.
Su ce mishi na'am.
In ya zo ya yi magana da take da alaƙa da misali neman kuɗi ko abin da ya kama da wannan, masu kuɗi su ce ma a karamakallahu karkasa bakinka, baka san matsalolin kasuwa ba.
A ce mai ba ɗan kasuwa kake ba.
Wannan me ya rage ma a karamakallahu shine ya zo ya bahasi na addini, wanda ya kamata su ma ɗayan ɓarayin, yanda in ya sa bakin shi a al'amari suke cewa ya tsaya ga fannin da ya ƙware, ya kamata su ma su tsaya ga fannin su da ya ƙware, wanda su yi tadabburi, su kai zuciya nesa, kada bambami ya hausu na wasu mutane.
Sosai. Su tsaya sosai sosan gaske.
La, su tsaya su ga menene in an yi shi zai warware matsala.
Matsala sosai.
Wanda babu shakka in ka kalli kadiyar ilimi da karatu, matakan da ake ɗauka a yanzu, kama daga masu ihu da kuwa, waɗanda alhaƙu wal insafu su masu ihu da kuwa ɗin tare da suna da laƙubba na karatu, suna ganin kansu malamai. Alhaƙu wal insafu, duk mutumin da ya san karatu ya san sun gajiya kuma sun kasa a duniyar karatu.
Na'am. Yana nuna cewa komai ba za su iya taɓuka ba.
Lala, ba za su iya komai a karatu ba. Wannan ya sa wa illa da suna da abin da ilimin nan da za su iya difa'i, ba sa da buƙatar su shigo da gwamnati a cikin al'amari.
Mhm, mhm.
Wannan bahasi ne na karatu, ga al'amarin nan akwai shi a littafi.
Su su zo su yi da kansu. Mhm.
La, wannan abin da ka faɗi babu. Ko kuma eh akwai shi amma yana da matsala ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, 10.
Na'am.
Sai su bar ma al'umma. Al'umma ai suna da hankali. Al'umma ba mahaukata ba ne.
Sosan gaske. Mhm.
Ko da ko muƙaddara ba malamai ba ne, amma suna da hankalin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su su tace gaskiya da ƙarya.
Za su auna su gani. Na'am. Da ƙarya.
Amma in aka ce la, yanzu malam wane ba zai yi magana ba, wannan me yake nufi? An warware matsala?
La, wata ma aka haifar.
Lala, an haifar da wata. A ƙaddara shi bai magana ba, wannan yana nuna shi kenan ba wani wanda zai ƙara yin magana.
Sosan gaske. La.
A ƙaddara a daidai wannan lokacin ba a samu wani ya ƙara yin magana ba, wai na nuna shi kenan matsala ta warware, nan gaba ba za a sake samun wani ya sake tada matsala ba.
Kalla.
Wanda in muka yi la'akari, musamman ma yanda maƙiya suka dira akan addinin musulunci, suke ta ƙoƙari masu karɓa sunan musulunci nan su sa su su yi ridda, su daina karɓa addinin musulunci.
Mhm. Mhm.
Kuma waɗannan abubuwan da ake cewa kar a faɗa, Su masu faɗa da addinin suna ruwaita su kuma daga littattafan al'umman musulmi. Su zo su ce, ya ku musulmai, ku zo ku da kuke cewa ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake, malaman nan sun ƙi gaya muku gaskiya.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Ku zo, malam wane ya ruwaita, malam wane ya ruwaita, malam wane ya ruwaita, malam wane ya inganta.
Na'am. Na'am.
Wannan yasa kuma a bincika a duniya suna da tashoshi da kafafen isar da wannan saƙon. Wannan yasa kuma wasu suka aje addinin musulunci, wanda akwai buƙatar al'umman musulmi su dawo su tsarkake asalin matsala a ina take,
Saƙonni sosai. Na'am. Littafansu sosan gaske. Kuma in aka samu malamin da yanzu yake so ya gwada ma duniya, na'am, ba namu ba ne.
ya tsarkake matsala, ya ce waɗannan hadisan ba mu yi imani da su ba, wannan manzan Allah da ake surantawa ba manzan Allah mu ba ne.
Na'am.
Wannan sunan shi hidimtawa addinin musulunci, ba sunan shi cutar addinin musulunci ba.
Sosai.
Wannan kuma dole ko dai a yi wannan aikin yanzu ko kar a yi shi yanzu, wallahi tallahi wata rana sai ta zo da za a yi wannan aiki ɗin.
Na'am. An yi aikin. Mhm, mhm.
Ko dai malaman nan su fito su gaya ma al'umma gaskiya, su ce wannan abubuwan da muka ɗora ku a kai suna da gyara, ga sahihiyar hanya, ko kuma wata rana al'umma da kansu su gaji ɗayan biyu, ko dai su aje addinin gabaki ɗaya, ko kuma wannan mazhabar da ake ɗaura su da take tattare da wannan matsalar su ce ya isa haka.
Sosai. Mhm. Na'am. Mhm.
Wannan kuma wallahi ba wani wanda zai yi karatu ya yi bincike, ma damar ma'abuci bincike ne, face sai ya ga hadisan da akwai sauke karaman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a ciki.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am.
Hadisai ne da suna da buƙatar a buga su a bango.
Mhm.
Ba wai wanda ya zo ya karanta ya ce ga hadisan nan an ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ban yarda da su ba, ban yarda da su waɗanda suka ruwaice su ba, a mai da shi matsala.
Alaihi wa alihi.
Ya kamata asalin malamin da ya rubuta littafin ya ruwaici waɗannan hadisan da ƙasashen da suke buga littattafan nan, su ya kamata a fara caji, a fara hukuntawa.
Shi an mai laifi. Mhm. Mhm. Sosai.
Amma mal asafi shadir sai a faɗi abu, wasu malaman nan su fito su ce babu shi, wanda yake nuna ɗayan biyu, ko dai da gaske ba malamai ba ne, ba sa bincike, ko kuma menene, maƙaryata ne Malam Mustapha, maƙaryata ne.
Na'am. Sosan gaske.
Wa illa menene ba a faɗa kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba?
Sallallahu alaihi wa alihi.
Menene ba a faɗa ba? Su wa suka faɗa?
A littafan nan ne dai da.
Waɗannan malaman ne dai da ake ce ma, daga wanda ake ce ma rahimahullahu sai wanda ake ce ma menene, radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am.
Wanda ya kamata al'umman musulmi su zo su waiwayi littattafansu, su caza littattafan nan, abin da yake daidai su ɗauka, wanda ba daidai ba su yi wurgi da shi, su buɗe zuciyarsu ya zama cewa gobe ƙiyama ta dame su, ba wai ta'assubanci na mazhaba ba ko na ɓangaranci.
Mhm.
Yanzu in na ce akwai su, wannan yana nuna cewa makaranta tana da matsala. La mushkila, in ma baka faɗi ba a makarantar nan taka, sai an samu wani ya faɗa ko wani wanda yake wajen makarantar ya zo ya faɗa.
Na'am. Ya faɗa sosai.
Gara tun farko ka zo ka ce hadisi duk mai ɗauke da abu kaza ban yi imani da shi ba, wannan sai ka hutar da rayuwarka duniya da lahira.
Mhm, mhm. Na'am.
Malam Mustapha, daga cikin abubuwan da suke ta ihu da kuwa wai babu su, wannan kawai ne zan buga misali ne cewa wallahi malaman nan masu ce muku babu, ɗayan biyu ne, ko ba sa bincike ko kuma wallahi ƙaryar karatu suke, ba malamai ba ne.
Akaramakallah. Ko kuma dai ƙarya suke so.
Malam Mustapha, suka zo suka sawwara manzan Allahnsu.
Mhm. Akaramakallah. Mhm.
Duk mutumin da yake so ya ga wannan bahasin da zan faɗi, ni ba zan karanta matani ba kuma ba zan zurfafa ba. Kawai ni ina so in ce ma al'umma su dawo karatun ta natsu, su san a ina matsala take.
Mhm.
In za su warware matsala su koma ma asalin matsala, littattafai ne.
Sosai.
Gwamnati tana so ta warware matsala, akwai buƙatar ta san ina ne tushen matsala yake.
Matsalar yake sosai.
Malam Mustapha, suka zo suka sawwara annabinsu.
Mhm.
Me suka sawwara shi? Kaga yana da jikoki guda biyu, Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salam.
Da Imam Hussein alaihi wassalam.
Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na hakika. Suka zo suka suranta wani annabi, suka ce wannan annabi din yakan sumbanci al'aurar jikokin shi. Dan Allah dan annabi, wannan ba zagin manzon Allah ba ne?
Dan Allah dan Annabi, malaman nan a ina suka kawo shi a bahasin idan mutum ya taɓa alwarar shi tana karewa ko ba ta karewa? Daga nan suka buɗe bahasin cewa in mutum ya taɓa da hannu alwalar shi ta kare, amma inda baki ya taɓa alwalar shi ba ta kare ba.
Ba ta kare ba. Suka biɗo dalilan da za su kare kan shi su da shi.
Suka biɗo dalilai, suka ko haska mana wannan hadisin.
Na'am.
Wannan hadisin mai namba 610, ku taimaka ku haska mana shi. Yake cewa Anas dan Maliku ya ba da labari, ya ga annabinsu yana buɗe ƙafafun Hassan yana sumbanta al'aurar shi. Wannan ba zagi ba ne? Yanzu ni kila a ce na faɗi Judi kafiri ne a kashe shi, la mushkila, an kashe ni.
Mushkilan ta ƙare?
Wannan mushkila ta warware.
La.
Gobe ma wani zai zo ya sake ɗauko wannan littafin ya karanta. Ba ku bari musulmi ya karanta ba, ya gyara hadisan nan ya tace su ba, kafirai za su karanta su ce ma ya al'umma kun ga yadda manzon Allah su yake.
Na'am. Musuluncin da kake ganin kana ma hidima.
Kana in hidima kana tinƙaho da shi, ga yanda suka sawwara annabinsu, kuma ba mu muka yi musu ƙage ba, mu muka su suka sawwa kansu, su suka faɗi kansu da kansu, suka faɗi annabinsu ga yanda yake. Wannan yasa ka je ka duba za ka ga tashoshi wasu sun zo sun sa mata nihayatul islam, ƙarshen musulunci, musulunci ya ƙare.
Sosai.
Me suke kawo waɗannan hadisan? Wani a ina aka rubuta? A Najeriya ne ko a Iran aka buga shi? Saudiya ta buga wannan littafin. Kwaska mana sunan littafin. Ya ce Alfawaidu, marubucin littafin Abul Qasim ad-Dimashqi, wafatinsa shekara ta 414, ta hakikin Hamdi ne Abdulmajid as-Salafi, basalafi ne. Maktabatul Rushd a Riyadh aka buga littafin, bugu na farko shekara ta 1412. Mujalladi littafin yana da juz'i biyu, mujalladi na farko shafi na 619.
Na'am.
Suwa suke buga? Saudiya.
Riyad da kanta.
Riyadh. Wa yake ta hakikin shi? Basalafi ne. In ni na karanta ko Malam Abdul Jabbar ya karanta ya fita addinin musulunci, su waɗanda suka buga fa?
Su kuma wani hukunci za a musu?
Suwa suka buga har littattafai suka zo hannunmu? Suwa suka buga? Wannan suka ce Hassan Husaini ma suka ce shi ma manzan sa haka yake mishi. Ko haska muna hadisi mai namba 15,108, suka ce an Ibn Abbas, Ibn Abbas ya faɗa.
Na'am.
Ko haska muna. Bayan ya gama ruwaitowa mai ita kaliki ya ce rawahu Tabarani, Tabarani ya ruwaice shi, wa isnaduhu hasanun, isnadin shi hasan ne, ya inganta a kafa hujja da shi.
Wa isnaduhu
Dan Allah dan Annabi, lokacin da malaman nan suka rubuta waɗannan abubuwa a littafai suka ce manzon Allah haka yake, kuma aka samu malamai suna ta wa'azi hidinta ma musulunci ne a buga littafai, aka zo da aka buga waɗannan littafai. Dan Allah dan Annabi, ya za a yi malaman nan su ruwaici wannan hadisin, maɗaba'o'in nan su buga waɗannan littafan, kuma a ce wai malami da sunan yana karatu yana bincike wai ba zai karanta ba?
Wanda suke cike da zagi. Na'am. Kagan ba adalci.
Zuwa yayi yana bahasi akan cewa idan da gaske ne in mutum ya taɓa al'aurar shi alwalar shi ta kare ko ba ta kare ba. A nan gurin suka kwashe wannan tarkacen da wannan shirmen suka kama mutane. Ɗabarani ma bayan ya gama kawo shi me ya ƙara da shi?
Sai da
Wannan yana nuna cewa irin wannan baya kara alwala saboda ba da hannu ya taɓa ba. Amma Ɗabarani rahimahullahu ne. Malami yanzu yana karatu ya karanta ya fita addinin musulunci, Malam Mustapha. Komai nashi ya halatta, zai kawo hatsaniya. Hatsaniya waye ta da ita? Malaman nan da suka rubuta su, da ƙasashen nan da suke buga littafan nan, da waɗanda suka yi ƙanƙamo suka daskare suka ce littafan nan sun inganta, abin da yake ciki sun yarda da shi.
Waɗanda suka rubuta. Na'am.
Me laifin wanda ya zo ya ce manzan Allah na da na yi imani ba shi ne wannan ba? Amma shi ne mai laifi, Malam Mustapha.
Na'am, akramaka.
Wannan a gina ya zo? Ku taimaka ku haska mana. Ya ce Majma'u Zawa'id wa Manba'ul Fawaid, marubucin littafin alhafizu ne, gangaren ne, malam gwani ne a duniyar hadisi, suka ce Alhaisami.
Na'am.
Ga bugun Alkahira ne shekara ta 1414 wanda ya daidai da 1994. Littafin yana da jizi'i 10, jizi'i na 9, shafi na 186. Me nake so in ci? Al'ummar musulmi mu dawo mu yi makan mu faɗa, musamman ma malaman da suka makale, suka are, suka yahi, suka ce waɗannan littattafan su ne suke ɗauke da addini kuma hanyar su ita za mu yi riko da ita. Cewa ku yi makanku adalci.
Mas'ala ba ta malam wane ba ce. Mas'alan nan ta waɗannan littattafan ce.
Fance wanda aka
Waɗannan littattafan ku jinjina su, abin da yake daidai a ciki ku ɗauka, wanda ba daidai ba ku samu bango mai kyau ku buga shi. Ku hutar da rayuwarku, ku kare martaban manzan Allah ku na hakika ne, ku ceci al'umma ta hakika ne, ku daina shigowa da gwamnati a matsalar da faruwanta a ciki. Ƙarshe a ce za ta kawo tsaro.
Na'am.
Tsaro da haka za a warware matsalar tsaro? Yau an ce wane ya yi ba daidai ba, amma littattafan nan suna nan a kasuwa ana saidawa.
Wanda in farkon tsaro da gaske take so ta kawo, to wannan littafan su ne ya kamata ta hana shigowa da su.
Da malaman da suke kare littattafan da marubutan littattafan an yi magana, Malam Mustapha.
Na'am. Sosan gaske, sosan gaske a karmuka.
Wannan muna faɗa ne saboda al'umma su yi la'akari da cewa mushkila ta asasi wallahi suna cikin waɗannan littattafan ne.
Littafai ne.
Ana so a yi gyara, mushkila daga asasi ake gyara ta.
Sosai, ana tumɓuke ta ne gaba ɗaya ba sosai.
Asalin mushkila waɗannan littattafan ne. Mu zo littattafan nan mu ɗora su a teburin bahasi, abin da yake daidai ya dace da manzan Allah na haƙiƙani na Alƙur'ani mu karɓa, wanda yake ya saba ma manzan Allah na haƙiƙani na Alƙur'ani mu yi wurgi da shi, kowa ya rawaice shi, komai matsayin shi.
Mhm.
In mun tashi kuma muna so mu ga laifi, mu fara ganin laifin shi da ya rubuta mana waɗannan hadisan.
Na'am.
Ba mutumin da ya zo ya karanta ba ya ce ga abin da yake ciki yana da gyara, su wane suka ƙirƙire shi ba.
Mhm. Na'am.
Wannan in bai ci a bashi lambar girma ba, bai ci zagi ba.
Sosai.
Allah tana hukunci. Malam Mustapha, mu dawo asalin bahasin mu.
Akar makalla.
Muka zo muka kalli. Wallahi wani ya ce Judi ya faɗi wani abu, wallahi malam suna da yawa, suna da yawa ire-iren waɗannan.
Sosai.
Ba ku bari musulmai suka faɗa suka gyara a addinin nan ba, wallahi makiya musulunci suna nan suna karanta.
To wallahi arna za su rubuta shi sosan gaske.
Malam Mustapha, wannan hadisin da na faɗa, wani ya shiga intanet ya buga shi ya gani, ya ga kafafen sadarwa na makiya addini da za su kawo shi, sai sun lissafa ma malami ɗaya ɗaya ɗaya, kila har guda 10 wanda ya inganta shi.
Sosai.
Ba haka kawai za su kawo shi ba, za su ce malam wani a littafi kaza ya ce ya inganta, malam sai su ce kun ga yadda manzon Allah ku yake.
Sai sun faɗi duk abin da su dama ƙudurinsu ne sosai.
Sai sun faɗa abin da suka faɗa malam, abin da suka faɗa. Kuma a je a bincika, da yawa sun ci nasara a wasu gurare, wasu mutane sun aji addinin malam.
Sosai.
Malaman sun ki zuwa su gyara saboda suna ganin in sun gyara za a bar sunnanci. Ba sunan shi za a bar sunna ba. Ku zo ku faɗa ma al'umma gaskiya.
Na'am.
Manzon Allah na gaskiya, littattafan nan ku tace su. Ku kuka zo kuka ɗaura kanku da kuka ce littattafan ku sun inganta.
Sun inganta sosai.
Ko malam wani in ya ce ya inganta shi kenan. Lala, ku ɗora ma littattafan nan a mizani, wanda ya dace ku karɓa, wanda bai dace ba ku aje shi.
Da sun bar ƙofa buɗe cewa hadisan na akwai ingantacce, akwai wanda ba ingantacce ba.
Akwai ƙirƙirarru ko da
To ka akar makalla kenan ana iya ɗaukan waɗancan akan cewa hadisai ne dama da ba su inganta ba.
ƙirƙirarru, Malam Mustapha, sai suka zo suka makale mai isnadi, wai isnadi ya inganta.
Sosan gaske.
Sun ma maza dan isnadi ya inganta.
Mhm.
Sun ma maza dan isnadi ya inganta. Wannan manzon Allah ya dace da manzon Allah Qur'ani ko? Ya dace ba. Malam Mustapha, mu aje wannan bahasi. Ni kira ne ga al'umma cewa wallahi su yi makansu karatun ta natsu, mahukunta su rinka sanin matsalar da za su shigo wannan ababen shawara, cewa su kalli kadiya din, in suna so su warware matsala su nemi ina asasin matsala take, wa illa mutum ko a yi mai wani abu ko kar a yi mishi, wata rana za a wayi gari babu shi.
Akar makalla. Sai su fara daga can. Sosai.
Matsalar nan tana nan, wani ma zai sake karanta ta, ya sake ganin ta, lala sake dawowa za ta yi.
Kuma mushkilan za ta sake faruwa.
Malam Mustapha.
Na'am.
Malam Mustapha, mu dawo bahasin mu. Suka ce innarsu tana zuwa yawo, na faɗa innarsu
Mhm. Za ta je farauta.
za ta je farauta. Malam Mustapha, za ta yi ma yarinya matashiya kwalliya su tafi farauta.
Mhm.
Ku haska mana wannan hadisin, hadisi mai namba 17,644. Ya ce ana Aisha annaha shawwafat jariyatan wa tafat biha wa qalat la'allana nasṭadu biha shabab Quraish. Innansu suka ce tana samun yarinya matashiya, ta yi mata ado, ta kama hannunta su shiga cikin gari.
Mhm.
Kafin su kama hanya ko suna kan hanya suna tafiya, ta ce me yasa na yi ma wannan matashiyar kwalliya, na yi mata ado, la'allana nastadu biha shababa Quraish, ta hanyar ta za mu yi farautar menene matasan Qurayshawa.
Mhm. Za ta faɗi dalilinta. Mhm, mhm.
Wannan ba zagi ba ne, Malam Mustapha.
Na'am.
Wa yake zagi? Ɗan Shi'a.
Wa yake zagi? Wani zai ce Judi ya yi zagi saboda shi ya karanta shi.
Wa abbai son Aisha ɗan Shi'a ne.
Ni na rubuta? Ba ni na rubuta ba.
Kalla.
Wannan a ina ya zo? Ku haska muna al-musannaf Abubakar Abdullah ibn Muhammad ibn Abi Shaiba al-Kufi, Maktabatu Rushd ne a Riyadh, a babban birnin Saudiya aka buga shi. Bugu na farko shekara ta 1409, ta hakikin Kamalu Yusuf ne. Littafi yana da jizi'i 7, jizi'i na huɗu, shafi na 47. Suwa suke buga littafan nan?
Riyada ce.
Da kuɗi ko dai na al'umman musulmi kai tsaye, na al'umman musulmi ko kuma menene, na al'umman musulmin da suke a cikin ƙasar.
Sosai.
In kai magana ka ce akwai shi a cikata da zaune tsaye.
Alhalin gashi rubuce.
Alhali gashi rubuce, an buga littafan nan, an yaɗa su, har yau ana buga su, kuma har yau ana yaɗa su. Malam Mustapha, wannan hadisin har ya zama cewa ya zama hadisi da za ka iya cewa shahararre, ta yanda har malaman lugar Larabci da suke ƙoƙari su bayyana mana luga, in sun zo bayanin madda ɗin kalma ɗin adantawa tushafu shaufan, sai sun kawo mana wannan hadisin na Aisha.
Na'am. Sukan yi Wannan hadisi. Sosai.
Yake cewa kaga bayan ya gama magana kalma, wannan malamin luga ne, saboda ya zama cewa wani abu masu kallon musu lura wani abu ne shahararre.
Wata
Yake cewa wa fi hadisi Aisha annaha shawwafat jariyatan fatafat biha wa qalat la'allana nasidu biha ba'da fitiyan Quraish. Yace ai zayyanata.
To.
Yana so ya gaya ma shawwafat tana nufin menene?
Ai ta caɓa mata ado.
Shaɓa ado, Malam Mustapha.
Na'am.
A nan gurin akwai buƙatar ya gaya ma innarsu tana samun yarinya matashiya ta caɓa mata ado, ta ɗauke ta su yi ɗawafi a cikin gari, kuma ta furta furta wadda mutane za su ji tana cewa ta hanyar ta za mu yi farautar matasan Ƙuraishawa, samarin Ƙuraishawa.
La'allana nastadu biha. Na'am.
Wannan kaga wa ya faɗa? Dan Allah dan Annabi, wannan ba zagi ba ne, ba zagi ba ne wannan. Yasa na faɗa na ce innarsu. Kaga ni ban ce innata ba.
Na'am.
Kamar yadda a misalsalai na ɗazu na ce manzan Allah su.
Sosai.
Saboda ba manzan Allah mu ba ne.
Na'am.
Mushkila shine su zo su tace waɗannan hadisan, maimakon su ba kansa aikin ɗan Shi'a ya ce kaza, ya ce kaza a littafin shi, kafiri wa wa wa, da wanda baya Shi'a yana magana su ɗauko shi su mai da shi ɗan Shi'a. Allah gafarta malam, zo ka fara gyara gidanka.
Sosai, saboda kar a shigo a ce ka ce.
Kar a shigo. So ka fara shi yasa yanzu duk abin da za su ɗauko su ce wai a Shi'a akwai shi, wallahi sai ka tarar wanda akwai malaman Shi'ar su suka fara iskali da gyaran fuska a kan shi.
A sunnan su. Na'am, su malaman Shi'an ba su ma yadda da shi ba.
Lala, ba su jira wani ya zo yi musu aiki ba. Wanda kuma ƙirƙira suka yi da ƙarya suka yi, wannan dama ɗabi'ar su ce, sun saba. Ko su ɗauko magana su cire farkonta, su cire ƙarshenta, su ce gashi, ko su ƙirƙire ta, kamar yadda dama duk wanda yake rayuwa a cikin siyasan al'adar su ce.
Sosan gaske.
Malamin da bai yi musu ba su ɗauko magana shi su yayyanke, su zo su ce mu al'umma la ilaha illallah. Ni ban ce kar su yi ba, amma ku sani akwai ranar da al'umma za su ce muku ya isa haka.
Sosan gaske.
Ko muna raye ko ba ma raye, wallahi tallahi wannan su ya auku.
Na'am.
Wallahi tallahi wannan su ya auku. Kuma in ka lura yanzu al'umma kullum caji suke karawa, bari su je su san addinin su.
Sosai. Sosai. Ai malam, mutane dole su koma ma addinin su na asali.
Dole, dole. Balantana ma mu a ƙasashen mu me muke ji, Maulana?
Me wani daɗi ka ji, Maulana?
La wallahi mu mutane kawai muka rako a duniya.
Laruwa masu daɗi wala huta.
La wallahi komai ba mu da, Malam Mustapha. La lafiya za ka zo ka ce masha Allahu, wala tsaro za ka zo ka ce masha Allahu, wala yanayin tattalin arzikin mutane za ka zo ka ce masha Allahu.
Komai malam.
Komai namu yana da matsala, ba wani abu da yake tafiya da malam, babu. Wallahi duk abin da aka gani yana tafiya, wani mutane suna ganin kamar daidai ne, wallahi in aka bincika sai an tarar ba daidai ba. Me ya rage muna? Addini. Addinin kuma an ƙi bari, malamai sun ƙi bari mu yi addinin gaske.
Na'am.
Sun zo sun ɗora mu akan wata hanya, ita wannan hanyar wallahi ba ta ɓullewa.
Na'am, kawai aljihuhansu suke so su.
Saboda wani abubuwa ne suka sawwara suna kare maslahohinsu ko dai na aljihunsu ko kuma na aƙidarsu, sun yi aru shekaru aru aru ba za su iya canzawa ba. Sai mutum ya je lahira ya tashi yana neman ya ga manzan Allah, manzan Allah ya ce ina, ai hanyar da ka bi ba ita bace. Wannan wa ya zo? Lisanul Arab. Wannan Lisanul Arab ne, Ibn Manzur ne al-Misri, bugun Daru Sadir ne, Beirut, bugu na farko. Littafi yana da juzu'i 15, juzu'i na 9, shafi na 184. Wannan kaga malamin luga ne.
Sosai.
Wannan yayi bayanin wannan kalmar akwai buƙatar ya faɗa.
Sai ya ɗauko hadisin.
Sai ya ɗauko hadisin ya kawo. Malamin luga na biyu, Malam Mustapha, yake cewa shawafa, a wannan kalma ɗin ta shawafa yana so ya yi bayaninta a haska muna.
Akramakallah.
Ya ce fi hadisi Aisha annaha shawwafat jariyatan fatafat biha wa qalat la'allana nasidu biha ba'da fityan Quraish, ay zayyanatha. Yuqalu shawwafa wa shayyafa wa tashawwafa, ay tazayyana, wa tashawwafa lishay'i ay
Ai la taha.
zuwa ƙarshen bayanin da ya ce a hadisin Aisha ta yi ma matashiya kwalliya, ta yi ɗawafi da ita a cikin gari. Da wani dalili ta yi mata kwalliya? Da wani dalili take ɗawafi? Aisharsu, innarsu. Ya ce tana yi saboda tana so ta hanyar wannan yarinya ɗin ta yi farautar mata samari.
To fa.
Malam Mustapha, wannan ba zaki ba ne, malamai sun yi taujihin shi. Wallahi Maulana, maimakon ku ba kanku wahalar taujihi, ku ɗauki hadisin ku buga shi a bango ku huta mana.
Kawai ku ce bai yi ba, ku kowa shi huta.
Ku huta, ku hutar da mabiyanku.
Takaddun da kuke ɓatawa kuma su ma ai wani aiki mai amfani ne su.
Takardun da ake bata ku hutar da su, a yi wani aiki da su. Suka ji an ce akwai hadisin nan amma ba ku gane me yake nufi ba. Wallahi Maulana, dan Allah dan Annabi, don wani mai hankali salimi a zo a ce innar shi kar ka je zuwa ga matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Yanzu ka kaddara duk malamin da kuma ya gaya ma wannan hadisin akwai shi, ka ce ala gafarta malam, duk ma'anar da ka bashi ka kirawo tsohuwarka da innarka da mamaka ta yi ma ƙanwarka kwalliya ku yi ɗawafi, in mun haɗu da ita a hanya ta ce ta yi mata kwalliya ne tana so ta yi farautar samari a unguwa.
To
In ka gama a kara makallahu, in ka gama da Allah dan lokacin da innar taka za ta yi wannan aikin ka kira ni, zan zo da wayata in ɗauke ta in sanya a social media mu ce masha Allahu barakallah ga inna tana sunna.
ya zai fahimci mas'alar? Maman fulan fulan
Wallahi yanzu zaka ga jijiyoyin shi sun tashi.
har ido ne za su yi ja.
Zai ce yayi zagi, an yi menene, sai an raba shi da wannan mutumin. Amma in an ce matar manzon Allah tana yi, zai ce ba a gane ba, nema musu aure take yi.
Na'am. Na'am.
Maimakon ku tsaya ku yi ma kanku adalci, littattafan nan abin kirki da yake ciki ku ɗauka, mai matsala ku yi warge da shi.
Wanda ba na kirki ba ku aje.
Ku ce kuma malaman nan ba su kyauta ba da suka ruwaito muna wannan hadisin ba. Mai fa'idar da dan Allah dan Annabi, dan ana son a ce a samun ma 'yan mata aure, muƙaddara akan aure ne.
Na'am.
Ana so a samu ma 'yan mata aure, ana da buƙatar da Allah ka wannan hadisin, Malam Mustapha?
Ba buƙatan sai an ce matar manzon Allah.
Shi ma a ce mace ta yi aure ko a nemo mata aure yana da buƙatar aya ko hadisi da Allah dan Annabi, Malam Mustapha?
Wannan ɗabi'ar ɗan adam ne, ɗabi'ar ɗan adam ne, ko ba a kafa mai hujja ba,
Wala ɗabi'ar shi ce. Wala bai buƙatar aya, bai buƙatar hadisi.
ko ba a kafa mai to aka makalla sai san gaske insha Allah.
Shi da kanshi zai je ya nemo ta ne. Wala bai buƙatar wa'azi, malam.
To ba san ko za ku nuna inda insha Allah.
Mun dawo, Malam Mustapha.
To masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar insha Allah. Kamar yadda muka saba, za mu je hutu wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasi inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu barkanmu da dawowa. Akramakallah, kuna mana ƙarin haske akan shi wannan maganan da suke cewa Aisha tana yi, wato matan manzan Allahnsu.
Eh, da sosai malam, kuma in nasu Malam Mustapha ka kara masu yawa.
Na'am, sai muka je hutu. Na'am, kuma innansu. Na'am, bismillah gumala.
Yawa, to shi wannan kaga ni ina son ce masu kallo wannan wani abu ne da malaman nan sun mai da shi shahararren al'amari, har ta kai in ana so a yi bayanin kalmar sai an kawo hadisin cewa tana yi ma mace kwalliya ta yi ɗawafi da ita saboda wala Allah za su yi farautar matasa.
Shawaha. Farautu, na'am, matasa, na'am.
In yanzu ka ce malaman nan iyayensu da matansu suna wannan aikin, za ka ga ba wani malami ko da ko wallahi a baki ya faɗa, wallahi ba zai bari matar shi ta yi wannan aikin ba.
A baki zai faɗa, zai iya bari. Amma idan da gaske ne sun yarda cewa wannan innarsa haka take, su fito da matansu su yi wannan aikin.
Amma a aikace Ko da ma zai yi marra ɗaya ne wanka da wuta zai yi saboda dai shi runtse ido.
Malam Mustapha, ko ƙwaya ɗaya ne malaman nan, ustazan nan, shekunan nan, aramomin nan, allamomin nan, masu ta ihu da kuwa sunna sunna ɗin nan, su fito su bari matansu su yi a ɗauka a social media a sa. Ko sau ɗaya suka yi, Malam Mustapha, dai za a sa shi a social media, wannan ya isa.
Na'am.
Wannan ya isa, Malam Mustapha. Amma su ba sa yi.
Na'am.
Littafan nan sun makale, hanyar nan sun riƙe ta, sun ci a tafau ita ce daidai, duk wanda ba ita ba ne kafiri ne. Su da kayan su fa, su da littafan su. Amma ka karanta musu abin da yake cikin, su fitar da kai addinin musulunci, su halatta jininka, su ce kana da matsala.
Na'am.
Me yasa ba za ku zo ku tsarkake littafan nan ba? Bahasi ne na karatu. Kun ce ku shehun ne, la mushkila.
Sosai.
Bahasin ilimi, ku ne malamai.
Kun ce ku ne malaman.
Jahilai ba sa ganewa, la mushkila, ya ku masu gane, ya ku malamai. Ku zo ku yi ma al'umma bayani waɗannan hadisan ya suke ne da ire-iren su. Kuma na faɗa, muna kafa, Malam Mustapha.
Gaskiya.
Alhaƙu wal insafu, akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu faɗe su, amma ba ma faɗi.
Na'am.
Ba ma faɗi saboda waɗannan da muke faɗa sun wadatar, Malam Mustapha.
Na'am, kawai dai mai so yanzu shi zai ƙara faɗaɗa bincike.
Ya je ya bincika, ya je ya bincika. Wallahi wata rana in ka ga wani hadisi, wallahi ina ji sai mutum ya yi kwana da kwanaki kwakwalwar shi ta kasa ganewa waɗannan malaman me suke yi ne, me yasa za su kama mutane wannan hadisi?
Sosai. Hankalin mutum buga yake. Ko kuma shi wanda ya nakalto hadisin bayan ya gan shi, wani jur'a gare shi ya runtse ido haka nan tare da saƙon da
Musiba kubura ma ba mai nakaltowa ba, malaman nan da za su zo daga baya su inganta hadisin nan, ba masu inganta shi ba, waɗanda za su zo su baka yin aikin su sai sun yi nemo mu hadisin nan mafita, Malam Musa. Wannan ina ya zo? An nihaya fi garibil hadis wal athar, marubucin littafin gashi nan Ibn Abdulkarim Shebani ne, Aljazari ne, Ibn Athir, wafatinsa shekara ta 606, bugun Maktabatul Almiya Beirut ne, shekara ta 1399, wanda ya daidai da 1979 miladiya kenan. Ta hakikin Tahir ne da Mahmud. Littafin yana da juz'i 5, juz'i na biyu, shafi na 509.
Na'am.
Malam Mustapha, bari in kara ma masu kallon mu saboda su san malaman luga ɗin nan sun ɗauke shi a wani abu shahararre da akwai buƙatar in suka zo bahasi akan wannan shawafa ko tashwifan ko shawafa, akwai buƙatar su kawo ma.
Akramaka.
Malami na gaba yake cewa wa shawafaha tashwifan ay zayyanaha, wa minhu hadithu Aisha annaha shawwafat jariyatan fatafat biha wa qalat la'allana nasidu biha ba'da fityan Quraish.
Fitiyanin Quraysh. Na'am.
Hadisin Aisha ta samu yarinya matashiya mai jini a jika, ta caɓa mata ado, ta yi shiga yawo da ita a cikin gari. Me yasa ta yi wannan aikin? Saboda su yi farautar samari. Wannan ba saki ba ne, yana da ma'ana. Zuciyarku tana da cuta.
Na'am.
Ba malamanmu sun yi bayanin me yake nufi. Wallah maulana, malaman nan da sun farko sun ɗauki wannan hadisin sun buga shi a bango, da duk hadisan da na karanta a baya da waɗanda zan karanta yanzu, da yanzu ina farawa wani zai zo ya ce malam, waɗannan hadisan malamanmu sun ce ba su yarda da shi ba.
Na'am. Sosai.
Amma yanzu me suke cewa? Kalmar su guda biyu ce.
Na'am.
Ko dai su ce baka gane ba an yi bayani, ko su ce kafiri ne a kashi.
Wanda kuma wannan maganan biyu ba wanda zai warware matsala.
Ko ɗaya bai warware matsala. Ko ɗaya. Al'umma suna da hankali, ai ba mahaukata ba ne mutane.
Sosai.
Al'umma suna da hankali, suna da hankali. Wannan ina ya zo? Tajul Arus, Tajul Arus min Jawahir al-Qamus na Zubaidi ne, wafati shekara 1205, ta hakikin majmu'a ne na muhaqqiqin, bugun Darul Hidaya ne, juz'i na 23, shafi na 534.
Na'am.
Malam Mustapha, malaman nan suka ce an yi bayani. Wani bayani aka yi? Barin karanta bayanin su. Wala Allah wani zai ce min ai malaman nan sun yi bayanin malam shi.
An yi bayanin amma baka faɗi me suka faɗi ba.
Eh, baka faɗa ba malam. Wanda kaga daga cikin abin da yake ba su wahala shine in aka tashi maganar Allah, ko kuma zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da zagin Allah, za su zo su ce yanda abu ya zo a ɗora shi a haka.
Sosai. Mhm. Na'am.
Ya za mu yi? Hadisi ne ya zo, isnadin shi ya inganta, haka za a faɗa.
A haka nan za a yi.
Wannan yasa za su zagi manzon Allah. Su in suka faɗi komai akan manzon Allah ba mushkila.
Mhm.
Iyayen manzon Allah su kai su wuta, shi ba mushkila. Kana magana ya zo a hadisi ingantacce. Wanda amma lokacin da ya zo akan sahabbai da duk abin da suka mallaka na ƙarfi sai sun ce ma'anar shi ba haka ake nufi.
Sai sun canza mishi ma'ana.
Ka rasa sanin a ina suka samo shi. In ka tambaye su a matanin hadisin nan, dan Allah dan annabi, a ina suka samo shi?
Yana ɗauke da wannan saƙon da kuke faɗa?
Za su ce ma ai malamai sun yi bayani. Tambayan mu ba mu ce ba su yi ba, amma wannan bayanin nasu a ina suka samo shi?
Mhm.
Allah ne a Alkur'ani ya ce mana da abin da malaman nan suka faɗa daidai ne, ku bi su. A ina suka samo shi?
Kala. Mhm.
Maimakon a zo a ɗauki hadisan nan a buga su a bango a huta, la la la, za a shiga yi musu kwaskwari ma.
Mhm.
Ku haska mana wannan. Ya ce an Aisha annaha shawwafat jariyatan wa tafat biha wa qalat la'allana nastadu biha shababa Quraishin. Gashi nan ya ce shawwafat aljariya zayyanat ma yahillu izharuhu minha wa huwa wajhuha wa albasadaha almalabis aljamila litahassun fi a'yun al-khatib wa talib an-nikah wal jariya الشابة الصغيرة السن.
Na'am. Na'am. Mm. Hiratu sinni. Na'am.
Wannan malamin ya ce shawwafat aljariya.
Mm.
Me ma'anar shi? Ya ce ai zayyanat, ta yi mata ado.
Mhm.
Amma me ta yi ma ado? Ya ce abin da ya halatta ya bayyana a jikin mace.
Mhm. Na ɗaya kenan.
Wa huwa wajhuha, fuskar ta ce aka caɓa ma ado.
Mhm.
Iya ta caɓa mata ado. Wannan kaga ya kamata ya gano, to yanzu na ce inda ya bayyana, amma jikinta fa, wala Allah a ce ai ta ɗauko baƙin hijabi ta samu, ta ce a'a ba mala, ai wannan na yan shi'a ne.
Na'am.
Sun zo sun kundune su baƙaƙe, sun ɗauka baƙaƙe sun sa kullum suna cikin baƙi.
Sosai. Su kullum ba su da aiki sai baƙan baƙan.
Ce la la la, mu innan mu ba haka ta yi ba. Wa albasataha almalabis aljamila.
Mhm.
Da ta yi ma fuskar ta ado kuma sai ta zo kuma ta sanya mata kaya mane ne masu kyawu.
Mm. Aljamila. Mhm.
Kaya masu kyawo irin na yau da kullum. Ya ce la la la, ta sanya mata masu kyawo da masu kyawo ne irin waɗanda 'yan mai neman aure da matashi ya gani za ta burge shi.
Mhm. Wato akar makalla in muka yi yare na zamani, wato su waɗanda suke zuwa huɗuban aure sun san kayan da mace take sakawa.
Eh, eh.
Kaga za ta sa iri na ƙarƙashin adaka da
La wala inna sai ta ƙure mata a daka, Malam Mustapha, ta sa mata kuɗi, ta sa mata kaya waɗanda in saurayi ya ga mace da irin wannan shiga ɗin zai ga ya kamata fa a ce wannan ta kasance matata fa.
kuma turare na musamman sosai sosai sosai. Dole sosai. Kun ga cikin zayyana ta hake na akwai maganar masa zinari da
La wallah wallah malam, kaga yanzu dai yana da buƙatar ya zo ya yi muna bayanin almalabis aljamila.
sosai.
Na ina dai da yaƙini dai ba hijabi ba ne, ba kuma baƙaƙen kaya ba ne irin na 'yan shi'a, balantana a zo in kuma na 'yan shi'a ne shi kenan la mushkila, matan ku yanzu su rinka baƙaƙen kaya na 'yan shi'a.
Na'am. Sosai.
Ba baƙaƙen kaya ba ne kada an malam, wa illa da baƙin kaya wa za ta burge Malam Mustapha?
Dole. Na'am.
Ya ce ta yi ma fuskar ta ado
Mhm. Kuma ta sa mata kaya masu kyau.
kuma ta sa mata kaya masu kyau. Wane irin kaya? Kayan da in saurayi ya ganta za ta burge shi. Wannan wa ya yi bayani ne, ya warware matsala.
Maulana lam yazdad min at-tini illa billah.
La wallahi ɗina ya ƙara matsina billa, dama laka ce jiƙaƙƙa ce, ya zo ya ƙara ɗobar ruwa ya ƙara zuba ma menene laka ruwa maulana.
Ai shi wannan bayanin da ya barta haka nan tana mata kawa, amma shi yanzu ai har da kaga sa tuwahi.
Ai ka san me matsala? A ina suka samu matsala?
Mhm, mhm.
Me yasa take so ta yi farautar nan?
Sosai. Me dalili?
Me yasa take so ta yi farauta? Wannan sun fahimci cewa a ce tana zuwa farautar samari fa zai iya ba da mummunan ma'ana. Yanzu shi yana so ya sauƙaƙa ma'anan ne.
Hmm.
Ya barta na farko, to kuma za ta je mummunan, ya ba da mummunan ma'ana, za ta je farautar samari. Me yasa za ta yi farautar su? Ta wa yarinya kwalliya. Me yasa za ta yi ma wannan yarinya kwalliya? Sai ga to bari ya zo ya sauƙaƙe al'amari. Maimakon ya zuba ma zuciyar shi ruwan sanyi, ya ce wannan hadisin ƙarya ne, ƙurunƙus, ya samu bango mai kyau ya buga shi.
Na'am. Ba mu yadda da shi ba.
Kuma wallahi Malam Mustapha, da sunna nake yi ko wannan hadisin raunata shi zan yi.
Mhm.
Kaifa ku haska mu, ku haska mana wannan ibara.
Mhm.
Yake cewa min an imra'atin minhum. Wannan imra'a din wace ce?
Ba a faɗe ta ba.
Ba san ko wace ce. Kawai zan zo in ce wannan hadisin mursali ne, wassalamu alaikum, na hutar da rayuwa ta, Malam Mustapha.
Da wannan ƴar kalima biyu,
Lalla wallahi da wannan kalmar an imra'atin, ba mu san wace ce ba, hadisi ne mursali, na hutar da rayuwa ta. Wallahi maulan ya fi musu wannan su zo su yi taba kansu wahala.
wannan ƴar ibaran kawai an huta. Na'am. Mhm.
Hadisin nan ya inganta, malaman lugan nan su zo su yi ta kawo mana shi a lugar. In ka je neman kalmar shawafa shawafa, akwai buƙatar ka gani inna tana wa yarinya kwalliya su je farauta, maulana.
Mhm.
Saboda haka yan uwa masu kallon mu, mana bayani ne suke cewa malaman nan sun yi.
Mhm.
Waɗannan bayanan ne, Malam Mustapha. Ko ɗaya bai warware matsala.
Ba wanda ya warware matsala.
Wala Allah Malam Mustapha mai sama. Wani ya ce la hijabi ta sa. Kaga hijabin dai dole ya zama mai kwalliya.
Sosai.
Dole ya zama wani nau'in hijabi ne da zai jawo hankalin samari. Har su ga suna son ta su zo su aure.
Wanda kuma shi a ƙa'idar hijabi ba shi ba aka so.
Kuma kaga hijabi dama ana Allah ya ce ta rufe jikinta ne saboda ba a so ba li ba la ta jawo hankalin wani.
Mm. Mm.
Kaga al'amari ya lalace a wancan lokacin. Wala Allah kila a wancan lokacin 'ya'yan sahabbai ba sa yin aure ne. Malam Mustapha, ba a ƙarin aure. 'Yan mata sun yi yawa.
Na'am. Sosai.
Wannan yasa an kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, akwai buƙatar inna ta fito wata hanya na nema ma mata miji.
Dole yanzu ita ta sosai.
Inda suka faɗa ne ma musu. La mushkila. Me yasa iyayen na ko take wannan sunna din? Ku zo ku ɗabbaka mana. Mata malaman nan su fito mana.
Mhm.
A ganta a ce a malama ina za a je? Ta ce wallahi na yi ma yarinyar nan kwalliya la'anna la nasbadu shababa.
Nastadu.
Sai ya faɗi in Kaduna ne, in kowane gari yake maulana.
Na'am.
Ya ce wallahi ku zuciya ku la mushkila, mu ka ce dama mu ai hukuncin mu kafirai ne. Wallahi ka ce zuciyar mu na da cuta tun azal ma, tun ba mu yi magana ba, dama ka fitar da mu addinin musulunci dama.
To bale mun yi.
To wallahi balantana mun yi magana, kaga dama ka fitar da mu addini. Amma tsaya kai makan ka faɗa, malaman nan masu ruwaito muku wannan hadisin da masu rubuta su da masu yi musu kwaskwarima da gyaran fuska, me yasa matansu ba sa aiki da wannan?
Sosai. Mhm. Sosan gaske.
Me yasa ba sa aiki da wannan? Iya matar annabinsu take aiki da wannan. Yanzu ni na faɗa, ka san dama faɗan su kullum akan miswa suke yi, akan musulmi ɗan uwansu.
Mhm. Sosai.
Wallahi me yasa suke ce ma in shi'a kafirai? Saboda in shi'a musulmai yan uwansu ne.
Saboda san musulmi ne sosai.
Wa illa sun san kafiran na gaskiya ina suke, suna nan suna rayuwa da su, kuma za su zo su zagi Allah, za su zagi Allah kuma ba su isa su taba su ba.
Bal ma har fadanci, kuma fadanci ma suke musu.
La gwamna wala shugaban ƙasa, ba wanda ya isa ya taba su. In kuma abin da na faɗa ba haka ba ne, a taba su. Ai muna da su a ƙasashen mu, ai
Sosai.
muna da su a ƙasashen mu, suna zagin Allah ɗin. Ana taba su. Yanzu manyan ƙasashe za a zo a ce babu hakkin bil'adama, kowa yana da yanci a addinin shi. Wallahi ma wani ya fito ya yi zagin da kowa bai taɓa yi ba, yanzu zaka ga an yanka mai taki, ya bar ƙasashe can, an je an tara mishi kuɗi, ya zama mai kuɗi. Malam Mustapha,
Mhm.
gashi nan muna da misalsalai.
Sosai.
Amma a ina suke tada jijiyar wuya? A musulmi dan uwansu, a musulmi dan uwansu, musulmi dan uwansu malam. Amma da duk wanda kaga suna faɗa da shi, wallahi musulmi ne malam. Ko da ko za su zo su ce ma kafiri ne, wallahi har a zuciyarsu sun san musulmi ne, shi yasa suke faɗa da shi.
Sun san cewa musulmi ne.
Wallahi da kafiri ne ba za su yi faɗa da shi ba, wallahi ba za su yi faɗa da shi ba. Kuma sun san inda kafiran suke, kuma sun san ana zagin Allah mana, sun san ana zagin Allah.
Sosai.
Amma kullum faɗan su akan sahabbai suke, su zo su zagi manzon Allah, su kai iyayen shi wuta. Hadisan nan sun ruwaice su, kai magana da su ya zama matsala.
Mhm.
Ba sa faɗa la akan manzon Allah, wala akan ƴaƴan manzon Allah, wala akan iyayen manzon Allah.
Na'am.
Balantana Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa ya san akwai masu zagin Allah a ƙasashen mu, me ya kai musu?
Sosai.
Suna da yanci sai addinin su.
Suna nan ma suna ta abin da suka ga dama.
La la la, wala suna da yanci, kuma duk abin da ake ai musulmi ake wa.
Sosai.
A gwada akan sa a gani mana. Malam Mustapha, wannan malamin wanda ya ta'alikin da na faɗa a musannaf ɗin ne dai na Ibn Abi Shaiba, bugun Darul Fikir mai juzi'i 8, juzi'i na 3, daidai wannan hadisin da ya zo ya yi bayanin me wannan hadisin yake ɗauke da shi.
Akaramakallah.
Malam Mustapha, suka ce nan tasu ba ta da sirri.
Tofa.
Duk abin da yake gudana tsakaninta da manzan Allahnsu tana fa ba da labari ba.
Subhanallah.
Tana ba da labaran da ba na tsammanin akwai wani namiji da matar shi za ta ba da wannan labarin a zuciyar shi ko da bai ce komai ba ya ji daɗi. Amma suka ce la, su tana wannan aiki din.
Sosai.
Malaman nan suka zo kamar yadda hadisin farko da na karanta suka kawo shi, shi ma nan a gurin me yake wajabta wanka suka kawo shi, suka yi ta ihu, suka yi ta surutun su akai. Daga nan suka fitar da hukunci, suka kafa ma al'ummar musulmi hujja da shi ga yanda ake.
ake.
Kana magana a ce zuciyarka cuta take da shi, ai hukunci ake so a bayyana. Ku haska muna. Ya ce 35, ya ce an Aisha qalat idhal taqa khitanani faqad wajaba al-ghusl fa'altuhu ana wa rasulullah faqtasalna.
Na'am.
Suka ce innarsu ta ce idan khitanani suka haɗu, za mu iya cewa guraren kaciya kawai.
Na'am. Eh, kaciya biyu.
Eh, kaciya biyu, namiji da na mace suna haɗuwa, wanka ya wajaba. Wannan kaga in bayanin hukunci ne, wannan ya isa.
Inta kuma kowa ya fahimci me ake so a faɗi.
Shikenan kuma kowa ya fahimta. Kaga kowa ya fahimta. Wanda insafi baya ma buƙatar a yi a maganar wai kaciya biyu su haɗu. Kawai idan ai malaman a zaure in suna magana me suke cewa? Idan maci ya ɓace a cikin tandun kwalli.
Ya haɗu tandu shikenan.
Kaga sai su ce maci na shiga a cikin tandu, wanka ya waje balala nan akwai buƙatar
Wanda kuma muka lura hatta Ƙur'ani gaba ɗaya duk usulubin shi na kinaya ne.
kinaya.
Duk hadisan da suka inganta ga manzon Allah kinaya yake yi.
Suka ce wala Allah wallahi za su ce ma nan akwai kinaya, ai kaciya take, idan kaciya biyu suka haɗu ai bayanin hukunci take. Sannan ta ƙare innarsu ta ce da ita da annabinsu suna yin haka su yi wanka.
La da'i li zikrihi.
Dan Allah dan annabi, mai fa'idar kawai in sun haɗu wanka a waje ba?
Inta.
Wannan tashin farko yana fara labari cewa ya akhbara na athiqa. Thiqa ya ba mu labari. Kana magana za su ce ma isnadin shi ya inganta, sun ma maza. Matan malam ta zo ta ba mu labari abu nawa suka taɓa yi wanka waje ba kanta. Wannan ba mu ɗaga ba muka ce narshi. Amma an yi magana Ummul mu'minina suka ce ta ba da labari. Manzon Allah su haka yake.
Wanda ya kamata mutum ya kiyaye alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba su santa ba Malam Mustapha. A baki ne kawai. Wannan ikhtilaful hadisi marubucin littafin Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i ne, ya shahara da Shafi'i, Imamu Shafi'i mai mazhabar Shafi'iyya. Bugun Darul Wafa ne, ɗaba'a ta farko shekara ta 1422, wanda ya daidai da shekara ta 2001. Littafin yana da juz'i 1 shafi na 69.
Na'am.
Malam Mustapha, malaman nan suka ci gaba. Ku taimaka ku haska mana. Hadisi mai namba 1185 suka ce an Aisha annaha su'ila da anar rajul yujami'u ahlahu fala yunzilu al-ma'a qalat fa'altuhu ana wa rasulillahi faktasalna minhu jami'an.
To.
Allama Albani kasa ya ce sahihun, Shek Shu'aib al-Arnaut ya ce sahihun. Ku yi mushi madda guda 313. Yanzu ta yi sama. Aka ce Aisha an tambaye ta, an tambaye innasu akan mutumin da zai kusance iyalin shi amma bai inzali ba, zai yi wanka ko ba zai yi wanka ba? Ta ce ta yi wannan aiki da manzan Allahnsu suka yi wanka ga baki ɗayansu. Wannan ba zagi ba ne.
Ta ce kawai za shi iya yin wanka ko ba zai iya ba.
Ya wallahi wallahi wannan bayanin babu buƙatar shi.
Shikenan. Tunda ai shi abin da ya sa ya zo ya tambaita saboda yana ganin cewa ta san hukuncin.
Ta san addini, ba ta buƙatar Ba ta buƙatar ta ce sun yi.
Sai ta kafa mishi hujja.
Cewa sun yi. Yanzu in ka zo aka samu, yanzu dan Allah ka kaddara kuma a je a buga waɗannan abubuwan kafafen sadarwa shi da tasoshin kafiran da suke hujumi akan addini. Zuwa za su yi ma bayani su ce matsala ina take. Wannan yana nuna annabinsu yana kusantar matar shi, duk su je su yi wanka ba tare da buƙatar shi ta biya ba.
Sosai.
Wane ne mai matsala? Shi ne mai matsala ko matar ta shi ce mai matsala? A lokaci ɗaya kuma kun zo kun ce kewaya su yake yi gabaki ɗaya.
Tunda sai a ɗauko a haɗa da wancan da hadisin da wannan, sai a biɗo likitoci, sai a ba su a ce ku zo ku yi karatu a kai.
La wallahi malam, haɗa su za su yi. La la wallahi, za su ce kuma da kanku kun ce annabin naku mutum ne kamar kowa, mu zo mu yi bahasi me yake sa namiji in ya kusanci iyalin shi buƙatar shi ba ta biya.
Kuma ya za a yi wanda bukatan shi ba ta iya biya ya kewaye mace tara?
La wallahi malam. Kaga, su in suka tashi wa za su ɗora malaifi? Za su ce manzon Allah ne mai matsala, ko su ce matan shi ne masu matsala. Kuma ita wannan matar da ake cewa ana kusanta ta ba a biyan buƙata, ita suka ce tafi kowa, Malam Mustapha. Ina ga sauran matan? Ka sawwara musiba ɗin malam.
Ita ce ita ce mai ƙuruciyan, ita ce wadda aka fi son.
Ta ce wacce aka fi so.
Allah ya isa.
Wala Allah ya isa, Malam Mustapha.
Wallahi Allah ya isa.
Allah ya isa akan waɗanda suka ruwaici hadisin da waɗanda suka rubuta da waɗanda suka inganta gabaki ɗaya, Allah ya isa akan su, Malam Mustapha.
Mujarradin a shigo da shi cikin musulunci, duk da mu ba mu yarda da shi ba.
Wace fa'ida? Mu ba mu yi imani da shi ba wallahi.
Amma dai wannan cin mutunci ne ga musuluncin sosan gaske.
Cin mutunci ne, zagi ne, zagi ne. Wai kai in ka karanta wai a ce ka yi laifi wai. Amma Allama Albani rahimahullah, Sheikh Shu'aib al-Arna'ut, Allah ya ja kwanan shi, Ibn Hibban da ya rubuta mana shi rahimahullah maulana, Sahih Ibn Hibban, wafatin sa shekara ta 354, bugun mu'assasar Risala ne, juz'i na 3, shafi na 458. Malam Mustapha, suka ce kadiyar bata tsaya a nan ba, la, har ta kai sahabbai sukan kacame su yi ta rigima.
Maulana.
Daga ciki a je a samu khalifa, a samu Khalifa Umar, a ce ranka ya daɗe fa, matsala ta kai matsala. Khalifa Umar ya duba, ya hanga, ya hango, ya ga ba wacce za ta iya warware wannan matsalar sai an kai ma Aisha.
Ina sahabbai maza?
Ba lala, kowa bai san wannan hukuncin ba, Malam Mustapha. Don sahabbai lokacin da manzon Allah yana nan ba sa tarewa da matansu, ba sa wanka, Malam Mustapha. Duk ba su sani ba.
To shi khalifan shi yauwa.
Shi kan shi Umar bai sani ba. Lala, bai sani ba. Da ta'abirin wani malami ya ce kuma ya manta da yar shi.
Yau to ga shi ma.
Yar shi ma tana nan. Amma in kai magana malaman nan za su ce ma ai ka san alal khabiri sakatta.
Sakat.
Ga kwararra kuma wa zai ce gurin wacce ba kwararra ba? Wallahi wallahi Allah, wannan zai ce na yi zagi. Wallahi ni ina faɗin abin da suka faɗa ne malam. Shi yasa nake cewa in nasu annabin su. Yace ku haska muna, ya ce ruya an sahaba annahum lamma ikhtalafu fil ghusli min ghairi inzalin anfadha Umar ila Aisha wa sa'alaha an dhalika فقال فعلته أنا ورسول الله واغتسلنا فأخذ عمر والناس بذلك قرنقس.
Ai ga tana tafi wannan.
Ya ce annahum, su sahabai, ikhtalafu, sun yi rigima, sun yi saɓani, sun yi jayayya, an kai ruwa rana, an motsa gemu, fil ghusli, a wankan janaba, min gairi inzalin, wanda ya kusance iyalin shi bai inzali ba, zai yi wanka ko ba zai yi wanka ba. Rigima ta kace mai tsakanin sahabban nan, aka motsa gemu, al'amari ya kasa warwarewa, aka ga akwai buƙata a je a samu khalifa, aka samu Khalifa Umar, aka ce mai shiga matsala.
Ya ce bai sani ba.
Khalifa Umar shi ma ya zama cewa ya kasa warware matsala. Daga nan Khalifa Umar ya ce to yanzu mu je a nemi kwararra. Aka kai ma Aisha labari, aka tambaye ta me za ki ce a wannan matsalar, mun yi jayayya, khalifa ya ce a neme ki ki ba da amsa. Ta ce fa'altuhu, na yi wannan aikin, ana ita wa rasulillahi da manzon Allahnsu, waktasalna, suka yi wanka. Ba aka Umar, daga nan Umar ya samu wannan ilimin. Daga lokacin ya fahimci cewa in an kusanci iyali ba a yi inzali ba ana wanka. Wannan su bi zalika, sahabbai ma suka riki wannan. Wannan yana nuna cewa a wankakkakin da suka yi baya, wanda inzalin kusanta iyalin da suka yi da babu inzali, wannan yana nuna ba su san ana wanka ba. Me hukuncin sallolinsu, me hukuncin azumin su, gabaki ɗaya malaman nan da suka kau da kai gare su suka ce mana ai wannan addini ne, ana bayani na addinin musulunci ne kurun kusma.
Ba su yi wankan ba.
Wannan ba zagin Aisha ba ne.
Wallahi.
Wallahi Maulana, hadisin nan fa inda a ce an yi aiki da hankali ba a bari shi hita.
La wallahi, wallahi. Kana ji, wallahi ka san akwai ƙanshin masu son sauke mutuncin manzon Allah a cikin shi.
In aka ce ya inganta fa, mushkiloli da yawa zai ballowa. Shi wanda yake halifan yana nuna bai san hukuncin su sahabban su kuma sallolin da suka yi ta yi da azumin da suka yi ta yi.
La, bai sani ba. Sahabban duk ba su sani ba malam. La wallahi Allah malam. Duk ba su sani ba. Eh, wannan waɗanda suke raye, waɗanda suka mutu kafin a kai mata wannan matsala din fa. Eh wallahi, duk wanda ya rasu lokacin Khalifa Abubakar, wannan kaga sai ya je gobe kiyama ya tashi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mishi, ya yi sallolin ka ba su yi ba.
Eh,
Ya ce Allah kuma ya aka yi? Ya ce ai baka san in mutum ya kusanci iyalin shi ko bai inzali zai yi wanka ba.
ya ce a ba mu tambaya Aisha ba.
Ya ce wallahi la wallahi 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 ai da ya zama a wannan lokacin ban samu dama na tambaya Aisha ba. Sai a ce to manzan Allah ku bai yi muku bayani ba. Sai a nemi manzan Allah. Manzan Allah su sai a kirawo shi a ce kai bayani ko baka yi bayani ba.
Ya ce a ya bar mata shi, ya ce an sa gare ta.
Eh, ya bar Aisha ta yi musu bayani malam.
Eh, an shi rabe addini.
Ai dama ban ce muku ku ce rabin addinin ku ka karɓa a gurin ta ba, ya kai baka je ka karɓi wannan ba. Wallahi sharrul baliya.
Sai mayu da haka. Allah ya tausaya mana.
Wannan su kwashi hadisan nan su samu bango mai kyau su buga su su hutar da rayuwarsu.
Wallahi su hutan da al'umma.
Su huta, su huta su kansu Malam Mustapha. Amma da ya zama jahilai ne, wallahi ba su san da zaman su ba, da yawan su ba su san da zaman su ba. Shi yasa kana faɗi za su gansu sababbi. Kawai ba tsoron Allah ba komai su ce wai babu. Malam je ka karanta ka gani, babu. Babu. Wannan shine son sahabbai.
Allah ya tausaya.
Akwai wata matan malami da take wannan aikin.
Ko matan jahili ba ta yi wannan aiki.
Malam suka ce lala suna ce mu ce la mushkila, matan ku su zo su yi mana bayani. Amma ɗalibai su rinka zuwa suna tambayan matan malam abin da suke da alaka da waɗannan. Kuma matan malam ita ma daga nan ta riƙe sunna, bayan an gama ta ce eh amma wannan fa la muna yin shi tare da ustazu, in muka yi kunji kunji yanda muke yi. In an gama a ɗauko muna sautin ta a sa social media. Wallahi wani ya ce kana ta social media, wallahi littafan nan ba su bambanta da social media ba. Yanzu je ka buga internet.
Tunda ita yanzu a wancan zamanin da ake ita ce su
Lai shi ta ce social media, yanzu ya je ya buga Google. Malam Google yanzu zai kawo mai surututu Malam Mustapha.
Akar maka lana ɗauka a sa YouTube, a sa Facebook, a sa Instagram shikenan.
Lalla duk akwai su Malam Mustapha, aje a buga gani in ba gansu.
To afuwa akar maka na'am.
Wannan al-ihkam fi usul al-ahkam, marubucin littafin suka ce Amudi ne, wafatinsa shekara ta 631. Abdulrazak Afifi, ta hakikin Abdulrazak Afifi ne, Maktabatul Islami Beirut, Dimashq, Lebanon. Kaga kasa biyu suka hada suka buga. Littafi yana da juzi'i biyu, juzi'i huɗu afuwan, shafi na ɗaya, juzi'i na ɗaya shafi na 179. Mujaddadan na ƙara jaddadawa al'umma su bari kwakwalwarsu ta yi aiki, su tashi su karanta addinin su, su ceci karamar manzan Allahnsu na haƙiƙa.
Sosai.
Waɗannan hadisan su samu bango mai kyau su buga su, da wanda ya ruwaice su da wanda yake bugawa sun yi imani su ce Allah ya isa.
Gaskiya. Ai malam ba sai an buga su gaban gobe, a samu wani kwata a kawai a sa su kwata ta tafi da su kowa shahuta. Muna godiya sosai masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya kayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwar ku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare. Masha Allahu masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla yanzu lokacin masu kallo ne insha Allah.
To Malam Mustapha, su je su bincika kuma daga yau su ɗauki ɗamarar bincike na tace littattafai.
Na'am. Mhm.
Wannan kuma ne zai sa su je lahira la aƙalla ya zama cewa sun iya samun gatan kallon fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Gaskiya. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Wa illa imani da waɗannan hadisan da irin waɗannan littattafan da duk abin da suke ɗauke da shi, mutum shi da kanshi ya san gobe kiyama baya tsammanin gata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Akwai gyara gaskiya. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To akar makalla muna da saƙo na farko daga Gambo Buhari Fatimiyya. Salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da mai gabatarwa Mustapha Garba tare da mai jawabi Sheikh Yusuf Umar Judi. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, bismillah malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah malam.
Malam yana jin mu ta waya ne, ya rage sautin TV sai.
Wala Allah ko ya zama network ɗin bayi da kyau.
Na'am. Na'am. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum wa rahmatullah.
Mala Al'amin, Barka Mala Al'amin, ya ƙoƙari, ya ibada?
Ka gama lafiya gwani. Alhamdulillah gwani, muna muku fatan alheri.
Muna godiya ƙwarai malam.
Godiya muke daga fadar masoya manzo Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam. Da Allah ka isar mun da gaisuwa wajen Sheikh Yusuf.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na godiya
Malam yana tare da
Fadar masoya manzo Allah tana mishi fatan alheri shi.
ƙwarai. Na godiya ƙwarai, Allah ya bar zumunci alfarman manzon
alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
A karamakallahu, abin da za mu fara cewa dai shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Wato muna magana ne akan abun kunyan da gwamnatin Kano ta yi na dakatar da wani babban malami mai wa'azi na a zo a so manzon Allah so na hakika da ahalin ta masoya na hakika.
Na'am. Mhm. Mhm.
Kuma wannan abun kunya ne ga mutanen Najeriya, abun kunya ne ga Kanawa. Wato mun zaci su malamai da suke kiransu malamai ɓangaren ahalin sunna, tunda abu ce ta ilimi, abu ne wanda ya faru duka a littattafansu.
Sosai. Mhm. Na'am. Sosai.
In wani abu ya faru irin wannan, mu muna tsammanin ya zama su malamai su zo su zauna one in one, sai a yi magana a ga su wane ne masu gaskiya.
Mhm. A zube.
Amma yanzu wannan abin da ya faru din sai zama kamar ya ƙara tambatsa abubuwan da suke faruwa, wanda dama suke kallon abubuwan suna rufe, malaman da ba su magana a kai sun zo suna ta ƙara magana akan wannan al'amari na gidan manzon Allah.
Na'am. Mhm.
Wannan wani irin abun kunya ne, wani irin abun kunya ne wannan.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Malamai da suke Kano garin masoya manzon Allah ne. Kano gari ne na masoya ahlul baitin manzon Allah.
Sosai.
Ya za a yi a ce an samu lalacewan da har wannan da shi ba ma'abocin addini ba ne, a samu rubabbun malamai cewa za su je suna kira ko a yi kaza ko a yi kaza ko kuma a dakatar da malami.
Sallallahu alaihi wa alihi.
To mu yanzu abin da muke kira ga Sheikh Abdul Jabbar, muna roƙo Allah ta'ala ya bashi haƙuri, ya ƙara masa hikima, imani.
Mhm. Na'am. Alfarman Sayyida Zahra.
Wannan tafarki ba duk da awan da ake yi, wato a wanda kowa yake yi akan abin da yake kai, Allah ta'ala sai ya gwada shi.
Mhm.
To wannan gwaji ne ga shin ba Ahlul Bait tabbatacce ne da gaske ne, kuma muna fata dai daga ƙarshe Allah ta bawa Allah ta'ala ya alƙawarin zai cika haskensa.
Alfarman Sayyida Zahra. Malam Al'amin daga fadar masoya manzo Allah, muna godiya sosai.
Al'amin, network ɗin bai ba da haɗin kai sosai ba. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya sosai, Allah ya karɓa.
Mun gode ƙwarai.
To insha Allah muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Mustapha.
A aka makala, barka da shigowa.
Malam Mustapha, barkan ku da ƙoƙari.
Barka, ya ibada akar makala?
Alhamdulillah, alhamdulillah malam, sannun ku da namijin ƙoƙari, kuma ina gaisuwa ga malam da jinjina.
Na godiya ƙwarai ya karamakallah, Allah saka da alkhairi.
Malam yana tare da ku.
To, wato malam, abin da nake so da kan wannan,
Mhm.
hakika musulunci zai yi musulunci zai bunƙasa.
Na'am. Na'am.
Ya sa ba.
To net ɗin baya da kyau, insha Allah muna godiya sosai.
Network ɗin baya da kyau da malam zai sake kira sai ya isar da saƙon da yake so ya isar.
Na'am.
Mun gode ƙwarai Malam Sabi.
Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin masu haɗa wayan nan su ɗan ba mu koda minti 2 ne mu karanta saƙonni. Wannan Malam Gambo Buhari Fatimiya yake cewa yana kuma gaishe da mai jawabi Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ƙara hasken makaranta, kuma yana taya ɗaukacin musulmin duniya murnan maulidin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To muna godiya, Allah ta'ala ya tada mu a cikin ceton Sayyida Zahra. Sai saƙo daga Ammar Alasan Malam Ammar Alasa yake cewa sako daga Ammar Alasan Fatas kuma, assalamu alaikum Alwilaya TV, gaisuwa da fatan alkhairi zuwa gare ku, a gaishe min da babban bako. To muna godiya sosai, malam ya ji saƙon gaisuwanku. Sai sako daga wannan namba 8437 a ƙarshe daga Najeriya kenan ce salamu alaikum Mustapha, barka da warhakan, a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimin. Saƙo daga Umar Zubairu Saminaka. To malam, muna godiya sosai, Allah ya ba da lada. Sai saƙo daga Malam Murtala daga Sokoto ce salamu alaikum, ina gaishe da Malam Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi. To Malam Murtala, muna godiya sosai, Allah ya ba da ladan zumunci. Sai sako daga Baban Abdullahi Lafiya, salamu alaikum, dan Allah a gaishe min da Malam Yusuf Judi. To malam ya ji saƙon yana ansawa. Sako daga Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa, salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Mustapha barka da warhakan, a gaishe min da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Sako daga Tahir Ahmad Sakafa Potiskum. To Malam Tahir, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. Sai sako daga wannan namba 1899, assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. Insha Allah ana iya haɗa mu da masu kira. To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha.
Akar maka labarka da warhakan.
Ina gaisuwa, ina ƙara jinjina zuwa gare ku.
Godiya muke malam, Allah ya ba da lada.
Saman da gaisuwa zuwa ga shehin malami na Malam Yusuf Judi.
Malam yana tare da
Godiya ƙwarai malam.
Da irin wannan namijin ƙoƙari da kuke ma Ubangiji subhanahu wataala, Allah ya saka muku da alkhairi.
Alfarman sai da Zahra salamu alaiha.
Bayan haka kuma farkon farawa dai ina mai taya mu murna, musamman jagora na sai Ibrahim Yakubu Alzaki hafizahullah.
Hafizahullah.
Zuwa ga wannan rana ko wannan wata mai alfarma na haihuwan fiyayyen halitta ko ƴan fiyayyen halitta sai da Zahra alaiha salatu wassalam.
Salamullahi alaiha.
Ubangiji subhanahu wataala Allah shi kara ma annabi karama. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu albarkacinta.
Na'am.
Bayan haka nan ina kuma mika ta'aziyya na rasuwan wannan babban malami namu, Malam Professor Dahiru Yahaya.
Na'am.
Ubangiji subhanahu wataala shi ji kanshi, shi Allah ya sa shi cikin ceton sai da Zahra alaihi
Allah ya karɓi uzurin shi. Na'am. Salamullahi ala maulati.
Kuma Allah ya ba mu albarkacin wannan yar fiyayyen halitta sai da Zahra alaihi salatu wassalam.
Salamullahi ala maulati.
Allah ya ba mu albarkacinta.
Na'am.
Kuma Allah ya ƙara muku haƙuri da wannan namijin ƙoƙari da kuke, Allah ya albarkaci wannan aiki da kuke, Allah ya sa sakamakon gidan aljanna.
Alfarman sai da Zahra
Godiya ƙwarai da irin wannan karatu da kuke shayar da mu, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ta'ala ya ba da lada malam. To insha Allah malam, sako daga wannan namba 0980 daga Najeriya. Salamu alaikum, Allah ya saka da alkhairi, dan Allah a miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam. Yace kuma menene sahabci, menene sahihancin hadisin karɓar rabin addini a wajen Aisha? To malam, muna godiya sosai, insha Allah malam ya ji tambaya insha Allah. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam bismillah, muna jinka.
Muna miƙo saƙon gaisuwa ne tare da fata da farin ciki na alhairi dangane da wuladan Sayyida Zahra alaihi.
Salamullahi ala maulati.
Masha Allah, kuma isar mana da saƙon gaisuwa da
Muna godiya sosai malam, Allah ya ba da lada, muna godiya sosai.
Muna godiya ƙwarai malam, Allah ya girmama ladan mu gabaki ɗaya malam, mun gode ƙwarai.
To sai sako daga Rufaida Ibrahim Musa, salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Ku miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Yusuf Umar Judi tare da mai gabatarwa. Allah ya saka muku da alkhairi. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barka da warhaka.
Alwilaya nake magana da ita.
Kana Wilaya, kana magana da Alwilaya TV Hausa.
To, ya gajiya, harkoki, ya aiki?
Alhamdulillah malam, muna godiya sosai.
Ina so a haɗa ni da Malam Jibril, Allah ina
Malam yana
Malam, na jin ka malam, bismillah, na jin ka malam.
Kuma Alwilaya da baki ɗaya, kuna magana da Alhaji Bello ne. Allah ya saka da irin wannan ilimi da kuke sanar da mu.
To, Allah ya bada lada.
To, muna godiya ƙwarai Alhaji, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma saƙona da zan bayar ga gwamnan Kano, irin wannan tudu da yawan malamin mu, ɗan uwan mu, Malam Sheikh Abdul Jabbar. To, duk abin da suka yi musu, Allah ya sa, Allah ya mayar musu da abin. Kuma abin mamaki da duba ganin kai Kano, akwai mai cewa ma Allah uku ne. Akwai gidan giya, ga gidan mata duk tare. Akwai mai cewa Allah uku ne, kullum ran a tara hanya suke ma suna hana mutane wucewa. Kai, har mai bauta kendir ma akwai shi a Kano. Ni na je gurin kafin yan kaba Bacirawa, wasu yan Indiya, wallahi an ware musu guri akan dutse, har kendir suke bautawa. Ga fasikanci iri, wai amma kowanne mata sun ce oho, gidan giya sun ce. Abin da yake wani mamaki ma cewa Allah uku ne, ga suna har hanya suke tarewa. Ana kallon sai wani bawan Allah wanda ya kira su sama da shekara 4 zuwa 5. A zo a zauna har duba ranar kundin sa yake.
Mantikin Qur'ani.
Fa in tanaza'tum bi shay'in
farudduhu ila Allah wa rasulihi.
Kuntum tu'minuna.
Sharaɗi ne in kuntum
Ƙarfi a sa zalunci. Na'am. Abun mashaya waɗanda ba hasali waɗannan mutanen ba ne ma ba maganin su ba ne, amma sun mai da Kano gefen gida. Ga masu cewa Allah uku, ga masu cewa Allah biyu, duk kuna ganin su. To, shi wannan suna ce ta sa ko kuma menene abin da ke ba mamaki?
Na'am.
To, Allah al'umma su gane menene asalin addinin musulunci.
Na'am.
Domin gode Allah ya Allah ya fito mana da malam
Na'am.
Da sauran jama'a da suke cikin wannan hali.
Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan wannan, muna godiya sosai. To, insha Allahu, saƙon Malama Rufaida, muna godiya sosai da wannan saƙo, Allah ya ba da lada. Sai kuma saƙonmu daga wannan namban Bakir Sani kenan. To, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam. Malam Mustafa.
Barka da warhaka malam, ya ƙoƙari?
Ya gajiya malam sa, ya ayyuka?
Godiya ga Allah, alhamdulillah.
Ubangiji Allah ta'ala ya saka muku. Akwai wanda babban malami ya ma Sheikh Malam Judi.
Malam yana tare da ku.
Ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
A bisa dalilin wannan abu da ke faruwa a Kano, malam, wata ɗaukaka ne Allah ya kama wannan malami da izinin Allah.
Tabbas haka ne.
Kuma jarabawa a da addini dole sai aka kasance da mutum.
Wannan shine dalili akan cewa yana bisa gaskiya.
Wannan shine dalili abun da ya dame mu, abun ya dame mu, amma kuma gaskiyar magana mun tabbatar muna da yaƙini nasara ya tana zuwa a gare mu. Da fatan Ubangiji Allah ta'ala ya saka muku da alheri.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
A gaishe mana da Malam Judi.
Malam yana ansa, muna
Ubangiji Allah ya ƙara haske makaranta.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Alhamdulillah, na gode ƙwarai da gaske.
Godiya muke malam, Allah ta'ala ya ba da lada. To, insha Allah, sako daga Bakir Sani yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Mustapha, a gaishe min da Malam Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi. Malam Bakir, muna godiya da wannan sako. Sai kuma sako daga Yakubu Musa Potiskum. To, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Yusuf Judi, wallahi mun gode ƙwarai, basi ya kayatar.
Na'am, Malam Salim.
Game da batun wannan da'ifan hadisan da suka jefa cikin littattafan nan. Wani rana ina duba wani tasha satellite daga Egypt.
Na'am.
Wallahi sai na ga wani Larabawa ne zan ce, amma Christians ne, suna program na Christianity. Shi suka kawo littafin Buhari. Suna gwada irin wanga mushe-mushe hadisai kai.
Sosai.
Wallahi, wallahi, Malam Judi, in ka ji shi hankalinka ya tashi.
Tabbas.
Ana kira dai garuka da sauransu.
To kaga mu sa'an da muka yi yankin mu nan Ghana da Najeriya da Cameroon da nani, Christians da ke nan Ghana ba su jin larabci, da ba kyau. Wallahi da ba kyau kwata-kwata.
Sosai.
Wallahi Malam Judi, godiya muke, muna samun karuwa cikin lamarin ƙwarai. Allah kara hasken makaranta.
Alfarman Sayyida Zahra.
Kirjinka.
Muna godiya Malam Salih daga Ghana, Allah ya ba da lada. To insha Allah malam, mai wannan saƙo yake cewa assalamu alaikum, ina wa to muna insha Allah muna da lokaci kenan. Akwai wannan saƙo daga namban 5459: assalamu alaikum Mustapha, a gaishe min da Malam Judi, Allah ya saka muku da alkhairi. To malam, muna godiya sosai da wannan saƙo. Sai kuma wannan saƙo daga Faruk Kazaure kenan, assalamu alaikum. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, kuna magana da Muhammad Bello.
To bismillah Malam Bello, bismillah.
To, Sheikh Malam Mustapha da Malam Yusuf Judi, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Domin karatu yana tafiya yadda ake so.
Allah ya amfana
Sai dai zan yi ba'asi akan abin da ke faruwa a Kano.
Na'am.
Shi Malam Abdul Jabbar jaraba ce wannan ta zo kan shi, ba wanda zai ɗauki mazhabar gidan Ahlul Baiti ya ce zai bayani a kan su a ce sai ya samu irin wannan jarabawa.
Tabbas.
Ga Sheikh Adam Minanan, shi ma da ya ce zai bayani a kan Ahlul Baiti, shi ma ya samu wannan jarabawa.
Na'am.
Ga shi sai Malam Ibrahim El-Zakzaky, shi ma da ya ɗauki wannan, kaga shi ma ya samu wannan jarabawa. Wallahi ba wai Shi'a kawai ake cewa za a yi wannan abun ba. In dai za ka yi bayani akan Ahlul Baiti,
alaihim afdalus salatu wassalam,
shi wannan jarabawa.
Na'am.
Yawwa, Allah ba shi sabati, Allah sa ya jure.
Alfarman Sayyida Zahra.
Kuma su malamai, wasu daga cikin malaman ɗariƙa da ake haɗa kai da su ake wannan abu, to wallahi su ma ba barin su za a yi ba.
Na'am.
Wannan musulunci ne ake ƙoƙarin a rusa.
Na'am.
Za ka ga ana ɗaukan wasu daga cikin malaman ɗariƙa ana haɗa kai da su ana wannan abu. Ya kamata su yi tunani, wallahi in an gama da wasu kansu za a dawo.
Tabbas haka ne.
Yawwa, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da lada insha Allah. To insha Allahu malam, muna da wannan saƙo, bari mu karanta saƙon ƙarshe kenan. 6318 ya ce Alwilaya TV Hausa, barka da ƙoƙari, a gaishe mana da Sheikh Judi. To insha Allah malam, muna da saƙonni, akwai Malam Sadiq daga Sokoto, kuma Baba Abdullahi shi ma ya sake turo saƙonni, ga kuma sauran to insha Allah muna da wani kira na ƙarshe kenan bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam Mustapha, sannunku da ƙoƙari Malam Mustapha.
Barka malam, ya al'amura, ya ibada?
Wallahi alhamdulillah Malam Mustapha, ina gaida Sheikh Malam Judi.
Malam yana tare da
ƙwarai malam, Allah saka da
To ya kwana biyu kuma ya haƙuri?
Muna godiya ga Allah.
sai Ma'aiki.
Alhamdulillah.
Ya ina taya ɗan uwa musulmai duniya baki ɗaya murna haihuwan Sayyida Zahra alaihi salam.
Na'am. Allah ya maimaita mana.
Ubangiji Allah shi lulluɓe mu da ladan Sayyida Zahra alaihi salam.
Alfarman Sayyida Zahra.
Ubangiji Allah ya sa mu Sayyida Zahra daraja da karama. Allah ya ƙara mana soyayya da ita alfarman Annabi da Qur'ani.
Alaihi afdalus salatu.
Kuma Ubangiji Allah shi ba su sai lafiya. Ubangiji Allah muna roƙonka ya ba Malama Zina lafiya.
Ilahi amin.
Sannan kuma yan uwanmu da aka musguna ma nan garin Kano, su Sheikh Malam Abdul Jabbar, muna taya su jajen wannan bakin cikin abin da ke faruwa na cikin garin Kano.
Na'am.
Muna tare da su, muna tare da su wallahi 100%. Ubangiji Allah shi ba su juran dakewa ga wannan masifar suka fuskanta. Allah ya ba su ikon dakewa kamar yadda muka dake mu ma. Allah ya ba su ikon dakewa Malam Mustapha.
Alfarman Sayyida Zahra.
Jajen wannan abin da ke faruwa a cikin garin Kano. Wallahi ba mu ji daɗi ba, kuma ba mu tare da waɗannan azzalumai masu yi wannan zaluncin akan Malam Abdul Jabbar.
Na'am.
Wallahi Malam Mustapha ba mu tare da su, kuma Allah ya isa ba mu yafi ba.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Muna godiya sosai malam, Allah ya ba da lada.
Su kuma wanda wannan jarabawan ta tunkaro su yanzu, Allah ya ba su sabati kuma ya sa musu a mizanul hasanat. Akan makalla suna ce mana lokaci.
To Malam Mustapha, muna godiya ga kowa da kowa. Allah ya saka da alkhairi malam.
Na'am. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Shekh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.